Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 28. Muhammad ya ce, "Na sani ba ma nisa, insha Allah za ku gan mu." Musayyid ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Zara ta yi murmushi ta ce, "To aminiyata, na gode, sai kin gan ni." Aisha ta miƙa mata hannu da fara'a. Zara ma haka suka daɗa yi wa juna bankwana. Har bakin gate suka rako su aka zuba trolley ɗinta a boot. Sai da suka shiga mota sannan suka juyo gida rungume da juna. A mota Musayyid ya kasa furta kalma ko da guda ɗaya sakamakon wani yanayi da yake ji a tare da shi. Anya ba wasa suke masa ba? Ko dai turo ta aka yi ta yi karatu a nan ne? Ash, abin da ya ji kenan Zara ta furta. Ya yi saurin kallon gefenta gami da parking ya ce, "Mommy na, what is wrong?" Kai ta dafe haɗi da cinno baki ta ce, "Kaina ne." Hannunsa na rawa ya dafa kan nata ya ji da ɗan zafi kaɗan ya ce, "Sorry mommy na, mun kusa zuwa gida." Idonta ta buɗe a hankali jin ya ce mata mommy, wato shi ma ya san kamar auren nasu na wasa ne, shi yasa yake ce mata mommy. Ta kalle shi ta ce, "Na gode." Ya murmushi ya ce, "Da me?" Ta ce, "Da komai ma." Murmushi kawai ya yi ya ci gaba da driving har suka zo gida. Da hanzari gateman wanda ke kira da Ahmad ya zo ya buɗe gate ɗin, yana musu marhaban. Shi ya fara fitowa ya buɗe mata murfin mota ya riƙe hannunta, ya jawo ta jikinsa ya ɗago fuskarta ya ce, "Mu ga idon, ko kina jin bacci ne?" Zara mamakinsa take, wai yau my son shi ne rungume da ita haka. Ta yi ƙasa da kanta tana ƙoƙarin ƙwacewa, ya murmushi ya cika ta. Gami da buɗe boot ya ɗauko trolley ɗinta. Jikinta na ƙanƙame da hannunta har ya zo inda take ya kuma riƙe ta, suka yi ciki. Ita kam sai mamakinsa take yi, lallai bai da kunya. Babban falo ne, suna shiga sanyin AC ya buge ta, ta yi saurin dafa kanta ta rintsa ido. Musayyid bai kula da ita ba, wani ɗaki ya nufa ya ajiye trolley ɗin sannan ya dawo falo. Kanta ta ɗaga tana kallon falon sak ba abin da ya raba su da na Aisha. Wato ta fuskanta duk kusan masu kuɗin Larabawa haka tsarin gininsu yake, gwanin ban sha'awa. Shi ma upstairs huɗu ne, sannan duk adon golden ne sai kaya-kaya irin na Arab kama daga fulawa, kyawawan kwalaben turaruka da irin frame-frame masu adon zinari. Akwai rooms kamar guda biyar manya da su wanda haɗe suke da toilet. Gefe guda kuma akwai spare part na chairs da glass table medium mai kyau da shi. Zara bata gama kalle-kallenta ba ta ji an dafa ta da jiki mai laushi kamar lallausan zanin gado. Wani ihu ta sanya a lokacin Musayyid na ƙoƙarin ɗauko mata lemu a firij. Wurgar da kwalin lemun yayi yana ƙoƙarin ganin abin da take wa ihu. Dariya ya kama yi ya zube kan wata farar kujera yana kallon Zara yana shafa kai. Wajenta ya yo. Bai aune ba ya ji ta a kansa ta cakume shi kamar za ta shige cikinsa. Kukan gaske ya ji tana yi, abin da ya sa ya yi saurin ɗago ta kenan ya yi cilli da farar magen da ta hau jikinta. Rarrashinta ya shiga yi yana rungume ta gami da shafa bayanta, yana cire mayafin da ta zagaye kanta da shi. A hankali salon ya soma sauyawa da wani zazzafan romance da yake mata. Ita kam ƙoƙarin janyewa take amma ya rungume ta sosai. Da sauri ya cika ta yana rufe ido yana buɗe shi. Dafa kai yayi ya miƙe tsaye yana nufar ta yayin da ta durƙushe a ƙasa. A hankali ya maida zancen wani salo ya ce, "It's okay, she is gone." Ta ɗago da kanta tana kallon ɗayan ɓangaren ta ga ko magen ta tafi. Ai ko magen ta gani kwance kan wani lallausan kafet ta yi lamo tana kallon su. Sai yanzu ta ga kyawun magen, fara ce mai 'yar ƙiba ga gashinta fari mai yawa kamar auduga don laushi. Murmushi ta yi wa magen, ga mamakinta sai ta ga magen ta taso har da sauri tana nufo ta. Zara ta yi saurin matsawa kusa da Musayyid ta lafe. Shi ko da ido yake bin ta don ta fiye tsoro da yawa. Magen na zuwa gunta ta miƙa mata hannu. Da sauri ita ma magen ta miƙa mata hannu kamar suna gaisawa ɗin nan. Zara ta kalli Musayyid da busassun hawayenta ta yi murmushi. Shi ma murmushi ya mata ya ɗauki magen yana mata wasa haɗi da shafa kanta. Ita ma magen wasa take masa kamar jira take ya tsokane ta. Zara murmushi ta kama yi gami da nufar wani ɗaki. Musayyid tsaye ya miƙe, magen na kafaɗarsa ya ce, "Ina za ki?" Bata juyo ba ta ce, "Za ni na kwanta ne." Ya yi tattaki har gunta ya ce, "Amma za ki iya kwana ke ɗaya kuwa?" Wasa take da hannunta ta ce, "Eh, zan iya kwana." Ya ce, "To mu je na raka ki." Har ɗakin ya raka ta kuma har zuwa yanzu magen na hannunsa a rungume. Ya ce, "Akwai snack a firij ko da za ki ci." Ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "To ko girki zan yi miki?" Ta ce, "A'a." Murmushi ya ce, "Ok, sai da safe." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "To." Ƙofar ya ja ya rufe sai da ya tsaya yana wani tunani. Sai da ya minti 10 sannan ya bar wajen ya nufi tanƙamemen ɗakinsa.
Wayarsa ya cira ya fara kiran Momi. Bayan sun gaisa ta ce, "Ina Zara?" Ya ce, "Tana ɗaki." "To ina ga ko ta yi bacci ma yanzu." "Allah sarki, ashe ka ganta." Ya murmushi ya ce, "Dama fa wani mall ta je siyan wani abu, ko wajen ban bari ba ta dawo." Momi ta ce, "Masha Allah, ka haɗa ni da ita gobe." Ya ce, "To Momi." Sallama za su yi ya saurin cewa, "Momi, wai da gaske kun aura min Zara? Ita kuma Fa'izan wa kuka aura mata?" Momi ta kalli Dadi wanda duk yana jin su, ya murmushi nasu irin na manya. Momi ta ce, "Fa'iza abokinka Umar ne ya aure ta. Ita kuma Zara muka yanke shawarar aura maka ita. Idan kuma ba ka son ta, sai kai mata biza ka dawo mana da abarmu gida." Musayyid da sauri ya ce, "Haba Momi, daga tambaya." Dariyar Dadi ya ji shi da Momi, ai da sauri ya kashe wayar. Cikin jin kunya yana murna da farin ciki. Ya ɗaga magensa sama yana juya ta. Toilet ya shiga don yin wanka cike da farin ciki fal a ransa. Wai yau shi ne Zara ta zama mallakinsa. A ɗaki Zara tsoro ne ya kama ta, ganin girman ɗakin gari guda, ga shi wanda aka shimfiɗa masa white bedsheet, sai pillows wanda za su kai takwas manya da ƙananu. Wanka ta yi ta fito ɗaure da towel a jikinta. Daman ta yi alwala. Zama ta yi a bakin mirror tana busar da gashin kanta. Musaidu bayan ya fito daga wanka tirikwata ya sanya sai ƙaramar riga. Bayan ya feshe jikinsa da turare ya nufi ɗakin Zara. Da gudu magen ta biyo shi wai za ta bi shi. Ya sa hannu ya ce mata, "Go back." "Ba inda za ki bi ni," ya faɗa yana mai yi wa magen murmushi, gami da rufe ƙofa. Ko da ya buɗe ƙofar ya shiga, sai da ya wuce wani corridor wanda ya sha kayan adon nau'ika daban-daban irin na Larabawa, sai ƙamshi yake. Cikin sanda yake tafiya har ya iso daidai inda zai ganta. A nan ne ya ganta daga ita sai towel tana shafa mai, ya yi saurin komawa ya laɓe yadda ba za ta gan shi ba. A hankali yake leƙa ta yana kallon yadda take shafa mai kamar ba ta son shafawa, domin cikin sanyin jiki take shafawa. Ganin ita kaɗai ce a ɗakin ya sa ta cire towel ɗin ya faɗi a kan kafet, wanda a lokacin ne Musaidu ya ƙara zuro kai don kallon ta, sai ya ganta ba kaya. Ya rintsa ido gami da saurin fita. Motsin rufe ƙofa kawai ta ji, ta yi saurin juyowa, sai dai ba ta ga kowa ba. Hakan ya sa ta ji ƙirjinta ya buga da sauri. Cikin azama ta ɗauki towel ɗin ta sa a jikinta ta nufi hanyar fita. Tana zuwa gun ta tsaya ta yi shiru, wanda shi kuma Musaidu yana zube kan kujera. Sai ajiyar zuciya yake, don bai taɓa ganin mace a yanda ya ga Zara ba. Ji ya ana knocking, ya ajiye magensa a gefe ya nufi inda Zara ke knocking. Jingina ya a jikin ƙofar, ita ma Zara ta jingina. Suna jiyo ƙamshin jikin Zara, ya murmushi ya ce, "Kina buƙatar ganina ne?" Ta yi murmushi tana wasa da towel ɗin da ke ɗaure a jikinta ta ce, "Dama trolley na nake so ka bani." Ya kalli ƙofa kamar yana kallon ta ya murmushi ya ce, "Okay." Juyawa ya nufi ɗakin da ya ajiye mata trolley ɗinta. Jin shiru ya sa ta leƙo don ganin ko ya tafi. Tana buɗewa shi kuma yana dawowa. Nan suka haɗa ido, da sauri ta maida ƙofar ta rufe tana maida numfashi. Shi kuwa tsaye ya kasa jan trolley ɗin sai murmushi yake. Ya ce, "Wannan yarinyar tana so ta kashe ni da kyawun jikinta." Da ƙyar ya ja trolleyn ya kai bakin ƙofar saboda yadda jikinsa ya yi sanyi. Knocking ya Zara wacce ke tsaye cikin murya mai jan hankali ta ce, "Na gode." Jin ta faɗi hakan ya sa shi gane cewa ba ta son ya shigo ɗakin. Murmushi ya kawai gun ya nufi ɗakinsa. Sai da ta ji shiru sannan ta buɗe ƙofar ta ɗauka, ta yi saurin maida ƙofar ta rufe. A hankali ta buɗe trolleyn don zaɓar kayan da za ta sa. Sai dai ta ga gaba ɗaya kayan ƙananu ne matsatstsu, wanda ita a iya saninta ba ta san da su ba. Da sauri ta buɗe ɗayar, ita ma hakan take, duk ciki babu na sawa a gare ta, saboda ƙanƙantarsu. Bakin gado ta nema ta zauna ta ce, "Wa ya sako min kayan nan? Ni dai ban sa su da kaina ba, hasali ma ba ni na haɗa kayan ba, Momi ce." Murmushi ta yi gami da zaɓar wanda za ta saka, sai dai fa duk kayan kamar na 'yar baby. A haka ta samu wasu milk colour riga ce mai siririn hannu, kamar na bireziya, sai wandonta mini da shi ƙarami iya cinya, sai wani ɗan siririn mayafi ɗan ƙarami wanda ake ɗaura gashi da shi. Ba ƙaramin kyau suka yi mata ba, ta feshe jikinta da turare da kuma body spray mai bin fata. Firij ta buɗe, nan ta ga snack irin nasu na ƙasar manya-manya, ga lemu, ta ɗauko ta fara ci. Kaɗan ta ci ta kwanta sai barci. Musayyid a ɗakinsa ya kasa sukuni, kawai son kasancewa yake da Zara, amma yana matuƙar jin kunyarta da nauyinta. Ta ya ma zai tunkare ta da wata magana? Tashi ya je ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Bacci ya ga tana yi, ya tsaye yana kallon kayan da ke jikinta, yanda suka yi mata matuƙar kyau. A hankali ya isa har bakin gadon ya durƙusa gami da zurawa dogayen ƙafafuwanta ido.
Masu laushi da santsi. Sosai hankalinsa ya tashi ya rasa halin da yake ciki. Motsi ya ga ta yi, don haka ya yi saurin durƙusawa don kar ta gan shi. A hankali ya kuma ɗagowa ya ga ta yi rubda ciki sai barci take, kamar wacce ba rai a jikinta. Cikin sanda ya taso ya kwanta daidai kusa da ita ya kashe fitilun da ke ɗakin, ya yi mata addu'a, sannan ya kwanta. Amma ba bacci yake ba idonsa biyu. Kusa da ita ya matsa ta yadda zai iya jin numfashinta. Ya sa kansa daidai fuskarta yana kallonta, har barci ya ɗauke shi. Cikin dare Zara na motsawa ta ji alamun mutum, don haka ta zabura. Tana neman inda fitilar ɗakin take ta kunna, wacce ke jikin gado. Ji ta an riƙe ta gami da jawo ta zuwa jikinsa. Ya rungume yana shafa kanta cikin murya ƙarama ya ce, "It's okay, ni ne tare da ke ba wani ba. Ki kwanta baccinki, na san kin gaji da yawa kina buƙatar hutu." Zara duk da sanyin ɗakin amma sai ta gama ga shi dai ta gane mai muryar. Amma rungumar da ya mata ne ya sa ta shiga wannan irin hali. Ta yi shiru tana motsa jiki alamun so take ta kubce masa. Ya gane nufinta don haka ya yi murmushi ya sake rungume ta. Ya kwantar da ita kan ƙirjinsa yana shafa kanta, gami da shafa bayanta. Idonsa rufe yayin da Zara idon ke buɗe. Tana jin yadda yake mata idonta ta yi tana shaƙar ƙamshin jikinsa har barci amma sam ta kasa barci. Jin ta yi shiru kuma da alamu idonta biyu ya sa shi kwantar da ita gefensa. Shi ma ya matsa daga gefe ya kwanta yana murmushi. Daren ranar kowa bai yi bacci ba sai saƙa da warwara har asuba ta gabato. Ya tashi ya bar ɗakin. Jin ya fita ya sa ta buɗe ido ta tashi ta je ta yi saurin saka key sannan ta shiga toilet don yin wanka da alwala. Brush ta yi sannan ta yi wanka ta goge jikinta ta yi alwala ta fito babban ɗakin wanda yake gari guda ga shi ya tsaru komai ruwan golden ne. Tsaye ta tana karewa ɗakin kallo. A hankali ta fara bin wani corridor, nan ma wasu ɗakunan ta gani a kukkulle. Ta sa hannu ta buɗe ɗaya bayan ɗaya ta bi ɗakunan tana kallo, yayin da ta ga kowanne adonsa daban ne. Haka ma gadon da ke ciki da komai da komai. Sannan duk akwai toilet ciki da bayan room ɗin, kuma ga ventilation nan da flowers ke kaɗawa. Kowane ɗaki akwai AC cikinsa da kayan kallo da komai na morewa rayuwa. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta dawo ɗakin farko. Ta maida doguwar rigar jiya da Aisha ta bata, don ita kaɗai ce ta san za ta yi sallah duk cikin kayanta tunda Momi ta riga da ta sako mata ƙananu. Sai da ta ƙara kallon ƙofar da Musayyid ya fita ta yi murmushi, haɗi da rufe fuska sannan ta tada iƙama. Shi kam tuni ya yi wanka har ya yi sallah kaya ya canza sannan ya jawo system ɗinsa. Ya fara tura saƙonni zuwa Najeriya. Magen shi ce ta yi tsalle ta hayo kan gadon gami da shigewa jikinsa. Ta kwanta ta yi luf ta zura wa system ɗin ido kamar ta san abin da yake yi. Murmushi ya haɗi da shafar kanta ta ƙara lumshe ido ya ci gaba da aikinsa. To masu saurare, bari mu dakata.